Da muna iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun kare lafiyar dukiyoyinku da abin da ya dace, amma hukuma bata san gaibu ba. Dole ne ku al'umma sai kuna haska mana wasu abubuwan, sannan za mu gane abin da ake ciki.
Ba ruwanmu da maraya a nan gidan. Ba ruwanmu da magana ba kuɗi a nan gidan. Ba mu da maganar wani tausayi a nan gidan. Ba mutunci. Saboda haka duk wanda kuka ba mu lambarsa, kuka ba mu lambar ƙarya, a kama mu, wallahi mutum sai ya mutu.
Ku taimaka mana mu taimaka muku.
Tarkon Alƙali.
Ndị be anyị kwenu. Ndị be anyị kwezuonu.
Mai Sana'a Investment Nigeria Limited ke gabatar muku da sabon shirinsa mai suna Tarkon Alƙali.
To akwai tashin hankali.
Ya za mu yi?
Duk wanda da daddare ba za su fito ba, ba za su je ba.
To ba ta ɓaci ba yanzu?
Jami'an tsaro fa sun sa muku ido a wannan sana'ar taku.
Yanzu tashi za ka yi ka bi shi can gurin hukumar 'yan sanda.
Cai baya wani 'yan sanda suka kama shi da sarka aka faɗa.
Kai ya kamaci ka je ka bi wannan kes.
Kai ya kamata ka je.
Saboda san zuciya da kwaɗayi irin tamu, ana yaga mana wani abu wanda bai kai ya kawo, bai zama koma ba ga Allah.
Dan ko muna so mu ƙara zama lafiya da al'umma baki ɗaya, to mu tsaya gaskiya.
Wai har yanzu wai mutane sun ƙi su fahimci gaskiya inda take.
Za mu zaɓe ka, amma in ka doka ka je can ka manta da mu, wallahi wallahi na ce ma wallahi tallahi al'umma za su haɗa kai su dawo da kai wallahi.
To ya aka yi san me siyasa ma baba?
Idan me yasa aka naɗa ku? Dan me yasa aka zaɓe ku? Ba daidai ba ne, an zaɓe ka dan al'umma ne. Ka gyara.
Tarkon Alƙali.
Kasan mu ce, sai mu tsaya mu jajirce don mu gyara ta.
Duk wani alkawari da suka ɗaukan mana ba, mu har yanzu ba a cika mana ba.
Shi zai yawo yana inspection, yana inspection, ya gano ƙofar gidan nan an share, waye waye, haka ake yi.
Kafin a zaɓe mu wayan mu karau take, kana kira da daddare zan ɗauka, kana kira zan zo ma ko me kake, amma ina cin zaɓe babu ruwa na da kai.
Sai mun fito da hanyoyin da za mu taimaka wannan gwamnati ta dawo kan hanya, mutane su kalle ta da ido na alheri.
Ka nuna min ni ba kowa ba ne, ni ba ubanka ba ne. Talaka sun hana idanunsu bacci, ruwa, zafi, sanyi, sun muku ruwan ƙuri'a. Ku wulaƙanta su, amma ku da kuke wakilan mutane kun ki ku taimaki jama'a. Mulki da zalunci baya dawwama.
A ɗebo yara masu jini a jika wanda za su fita su shiga su yi abin da za su
Ya ake so mu zama?
Idan ƙasar nan Najeriya ta lalace, ina za mu je? So kake mu je Nijar ko Sudan ko Kamaru? Ta ina za su karɓe mu? Mu gyara namu ƙasar, mu ma mu ji daɗin zama a tamu.
Me amfanin cutar da talakawa? Abin da man ya wadata kawai.
Ɗan kidnapping ne, ɗan kidnapping ne.
Tarkon Alƙali. Wannan shiri zai ringa zuwa muku a YouTube channel mai suna Mai Sana'a Kano TV.
Magajiya ya ne, ɗan magajiya wai ya ne. Ku haɗa shi da police, ku haɗa shi da soja, ku haɗa shi da alƙali, ɗan magajiya. Sada shi da kotu, in ya ƙi ku tattarbe shi. Ku haɗa shi da gwamna, in ya ƙi ku mamake shi. Ɗan magajiya kai ne, ɗan magajiya. Gashi nan, ɗan magajiya. Da jama'arsa, ɗan magajiya. Gashi nan, gashi nan, gashi nan, jama'an nan tasa.
Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allah. Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allah. Shirya mana ɗan magajiya. Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allah. Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allah. Shirya mana ɗan magajiya.
Magajiya. Ya Allah, shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah, shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah, shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah, shirya mana.
To, ku mata Allah ya yi ku da rauni fiye da maza.
To.
In an cika gaya muku zancen Allah ko lahira ba ku cika so ba.
Nesa.
Saboda haka dai Allah ya yi ku in ba zancen shagali ba, ba abin da yake da tasiri a gunku.
Wa'yansu ba?
Eh, kin kuma faɗi gaskiya fa.
Yawwa.
Eh, to amma Eh, ba a yi, amma mafi rinjayen ku haka kuke.
Ba a tare a yi kuɗin gora ba. To daidai haka daidai haka dai kowa dai da irin nashi.
To, kin ga dai ba mu taɓa tsammanin za mu zo mu yi wata rayuwa a irin wayannan gidajen ba.
Gaskiya.
Sai dai mu wuce mu ga gidajen mu riƙa gano tsawonsu.
Ni yaushe ma na wuce? To biyu na ce na zo birni.
To shi ne fa.
Sunan 'yar gidan Laure.
Yawwa, to mun shigo muna ganin gidajen sai dai mu gani kawai mu wuce, amma kuma kin ga yau mu ne a ciki.
Tashi, to ikon Allah kenan.
To yanzu Farko dai za mu gode wa Allah.
Allah yake ikonsa. A kullum a cikin gode masa an yi.
To kuma mu gode wa mai gidan nan da ya mana wannan karamci.
Gaskiya ya yi ƙoƙari.
To ke kuma abu ɗaya zan ja miki kunne.
To.
Kin san duk lokacin da aka zo za a yi mu'amala sabuwa, to mai hankali ya ajiye lokacin da za a samu matsala a cikin mu'amala.
Wannan haka take.
Ko ka tanada ko baka tanada ba za ta zo.
Ƙwarai, wannan haka yake.
To abin da zaki tsakaninki da iyalansa, ki ringa yin haƙuri fiye da yadda za su yi haƙuri da mu.
Haka ne.
Eh, ni daga wajena abu ne mai sauƙi. Shi ma kuma tun da na ga yana da tsinkaya abu ne mai sauƙi. Matar ma da 'yarsa ba su da matsala, amma kuma halin yau da gobe.
Yau da gobe ta ƙi gaban wasa.
To shi kuma shaiɗan yana nan yana aikinsa.
Aka ce wai yau da gobe bai sa amari amarya.
Na taɓa marin ki kwada.
Eh mana.
Eh.
Kayan Allah. Ah.
Wa alaikum assalam. Ina gajiya.
Dama momi ce ta ce in gaya miki an gama abinci.
To.
Za a kawo nan ɗin ne?
A bayan.
Sai an jima.
Sai an jima dai.
Eh, Allah ya miki albarka. Eh, to madalla, madalla.
Gaishe ta.
Madalla.
Yarinyar kirki.
Wallahi, to kin ga shi shedan yana can yana aikinsa, ko kuma zukatanku Allah ya yi ku da rauni fiye da maza. Eh wallahi, to shi yasa aikin ga yanzu ina gaya miki kar a zo lokacin kuma da za a zo ana cewa baki isa ba, a baki isa ba.
A Allah kai ya kawo wannan ranar ma.
Eh, amma fa kin san tauhidi yana da matsala.
Eh haka ne, amma dai Allah kai ya kawo wannan ranar.
Nuna miki yadda yake? Idan aka ce wannan nama ne ɗanye, wannan a ce wuƙa ce mai kaifin tsiya, in an ɗora ta akan ɗanyen naman za ta yanka naman? To in an cire wuƙar an aje shi hannun zai iya yanka naman?
Ba zai yi ba.
To me yake yanka naman kenan?
Wuƙar.
A an sa ta kasa.
A'a to ai ba ɗauka aka haɗa da hannun aka yanka ba.
To shine maganar.
Yawwa.
Duk abin da Allah zai yi to akwai kuma gudunmawarka.
Eh.
Idan zai ma arziki ka tahi ka nema.
Haka.
Ba za ka saka laƙafa ba ka ce Allah ka mun arziki, ba zai ma ba.
Na dama.
Yawwa. To don haka sai an yaƙi zuciya.
Wannan haka yake.
Yawwa. To a yaƙe ta.
To Allah ya ba mu ikon daurewa.
Amin. Eh. To.
Komai insha Allah.
Allah ya sa mu dace.
Amin dan Nabi rahmat.
Eh, Allah ya saka masa.
Dan magajiya, ɗan magajiya, ɗan magajiya, ɗan magajiya, ɗan magajiya. Ya gundiri kowa, ya addabi kowa, ya sa musu zafi, ya hana su sukuni. Lamarin ba daɗi, sha'anin ba sauƙi, sha'anin ba sauƙi, lamarin ba daɗi. Ya hana su sukuni, ya hana su su zauna ƙalau, ya hana su sukuni, ya sa su ji daɗi, ya sa musu kunci.
Magajiya, ɗan magajiya, ɗan magajiya, ɗan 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 magajiya, ɗan magaji, magaji, ɗan magajiya. Kai ne, kai ne, kai ne ɗan magajiya. Da Allah ku riko shi, da Allah ku taro shi. Jama'a ku riko shi, jama'a ku taro shi. Lamarin ba daɗi, lamarin ba sauƙi. Jama'a ku bugo shi, da Allah ku bugo shi. Jama'a ma ko shi, don ƙoshi ku bugo shi. Ya ne, ya ne.
Kai da Allah, ina ne gidan Alhaji Hamisu mai atamfa?
Ba sallama kawai ka zo ka tambaye ni, ka ajiye ni ko ni yaron ka ne?
Da Allah kai, ina ne gidan Alhaji Hamisu mai atamfa?
To ban sani ba. Nawa za ka biya ni na kaka?
Kawai daga tambaya sai ka faɗa ni da faɗa. Ka ce kuma sai na biya ka za ka gaya min inda nake tambaya.
Sai ka biya ni. Nan fa Kano ce fa. Ba za ka zo ka raina mana hankali ba, garin mai ce nan, Kano ce nan, ba za ka raina mana hankali ba.
To yan gorin gari, kai da Allah ina ne gidan Alhaji Hamisu mai atamfa?
Ba ni abin da aka bani raka ka gidan, na sani dan kusa da mu ne. Ka zo ku ba sallama.
Kai, ina ne gidan Alhaji Hamisu mai atamfa? Kada Allah ya sa ku gaya min daga tambaya me a cikin gawayi. Bari gaya maka, duk wani gawayi da ka sani a duniya, duk ba shukokinmu ba ne ake zuwa ake sassaro su daga ƙauye ake kawo muku nan gurin ake siyar muku da shi, an hana mu mu ji inuwa.
Bawan Allah, saurara an gaya maka, zai ka zo guri ba sallama haka ake tambaya? Ai sai kai sallama sai a baka amsa ka.
To a rufe ni da duka saboda na zo Kano.
Wala ka dakata, wannan garin mu ne wannan, zo ka yana me keta mana haji a garin mu.
yi Ya haƙuri.
Yana me keta mana haji a garin mu.
Za mu gaya ma nan Kano ce. Za mu gaya ma nan Kano ce. Ka je wani gun kai tambayar mana. Ya haƙuri, rabu da shi.
To dan Allah dan Annabi a karkata mun Kano in sauka. Tunda na riga na shigo Kano, a karkata ta sai in sauka. Yan gorin gari.
To ai mu mun saba goye kowa. Mu kowa da ka zo an bi ka wallahi. Ba za a zo garin mu a keta mana haddi ba.
Saboda wulakanci dan naka bayaka shi yasa za a yi mun wulakanci. Wannan ai zancen banza ne. Ko za a nuna min tinkaho, ko za a nuna min takama? Wa za ka nuna wa kuka? Ni za ka nuna wa kuka ko ni ba ni da idan kuka? Aikin banza, aikin wofi, aikin barin jitusa. Kar ku gaya mun.
A zo garin mu a ringa taka mu, ana jikin mu ana cin duniya mu, wannan rayuwa ce. Na san ku ne kun shigo garin mu da wasu akwatuna dirma dirma, me ya san me kwakwa ba garin kuma? To wallahi ba isa wallahi tallahi.
Kai ku zo mu tafi wannan, kai ku zo mu tafi, wannan dan hau ne.
Naji, na ji din, na ji din. Kada ku ƙara min irin wannan da kai, kada ku ƙara kan ba ƙara zuwa ku min irin wannan, ba na son wannan rayuwar. A zo a keta mana To me kuka masa?
Kuma kanmu ba mu ji daɗi ba.
Me kuka masa?
Abin da kai masa shine daidai, ba zai dawo ba gobe. Ka rabu da shi. Ishiru ka zauna.
An keta min haƙƙi ba. An ci mutunci na.
Ban ji daɗi ba dan dumurmu. Ya haƙuri.
Ya shigo garin mai ci min mutunci.
Abin da ya mana bai ji da zai da sai mu masa abin da ya fi wannan. Ka rabu da shi. Ya haƙuri dan.
To me yasa tun da ba ku yi ba?
Ya haƙuri. Ai abin da kai masa shine daidai.
To ku je ku riƙe shi.
Ina yake?
Yayi nan hanyar.
Wace hanyar ne?
Miƙe ku bi shi da hanya. Gaga yaban gawayin ci ko na dan wuce. Ba ni gawayin dan tauna ko na wuce. Gaban gawayin ya ce ma ba ni wannan, ba ni wannan.
Salamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Ibrahim, shugaban cibiyar Sha'aban, wanda muka kware wajen ba da magunguna na kowane irin cututtuka a faɗin duniya.
Sannan kuma cibiyarmu ta ƙware wajen ba da magunguna kamar su ciwon sanyi, matsalar al'ada,
ciwon mara da kuma matsalar rashin haihuwa.
Musamman shafar aljani da kuma sanyin mara.
Istimna'i, wato biya wa kai buƙata, hakan yakan haifar da matsalar haihuwa da dai sauran matsaloli da dama a jikin ɗan adam.
Kai ina masu fama da uwa uba cuta mai karya garkuwar jiki.
Cutar HIV, musamman a ɓangaren maza, kankancewar gaba, rashin ƙarfin namiji da saurin inzali.
Kamar irin su sanyin mara, sanyi mai fitar da farin ruwa.
Sannan kuma cibiyarmu ta ƙware wajen ba da magunguna kamar su ciwon ƙoda, ciwon siga, ciwon hanta,
hawan jini, diabetes, Ciwon olsa. Cibiyarmu ta kara kawo sababbin magunguna na kowane irin cututtuka.
Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maraba da kowa wanda kowane irin cuta ta same shi.
Cibiyar Sha'aban ba ta tsaya a nan ba, tana tura magungunanta a ko'ina a faɗin duniya.
Wannan cibiya tamu ta Sha'aban tana miƙa saƙon godiya ga ɗumbin al'umma da suka karɓi magungunanmu suka samu waraka kuma suke aiko mana da saƙon godiya.
Cibiyar Sha'aban cibiya ce ɗaya tamkar da dubu a faɗin duniyar nan.
Kuma za a iya neman mu ta adireshinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanem Hospital, saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma a neme mu a jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road kusa da Shoprite, ko kuma a neme mu a nambar waya kamar haka, ko kuma a neme mu ta layin WhatsApp kai tsaye, WhatsApp kai tsaye.
Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maɗaukacin al'ummar musulmi
fatan alkhairi.
Muna maraba da kowa a kowane lokaci. Mun gode.
A'a. Waye? Na ce waye yake buga gida haka? Sai ka ce hukuma.
Ɗan magajiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shigo kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Samun a nan gurin. Ajiye mun a hankali, kakka fasa mun akwati.
Magajiya, magajiya, magajiya. Ya ne, ya ne, ya ne?
Ajiye mun.
Talle.
Ajiye kai a nan.
Mene, mene, mene?
Dora mun akan nan, dora a dora a nan.
Ga ɗan magajiya, ga ɗan magajiya.
Je. Je, na gode.
Ga ɗan magajiya, shine ɗan magajiya.
Je, ku je.
Talle.
Ke magajiya.
Talle, wa nuno maka nan gida?
Uwa ya nuno muku gidan? Ai wallahi magajiya ba ku yi min adalci ba wallahi.
Magajiya fa kace?
Eh.
Magajiya fa kace?
Ai ni abin da kuka yi min san ba ku yi min adalci ba. Kawai sai ku taho ku banni, an zo an ga guri birni, to duk inda kuka shiga a duniya ba zai mun wahala ba. Ai an ce matambayi baya bata. Kuma duk na san wannan rashin adalcin irin naku da ke da Sani.
Sani fa kace?
Eh.
Malam ɗin kake kira da sunansa ga tsau?
Iya da sunan da ya wuce wannan ne?
Lalle baka da mutunci.
A ce haka za ku yi min? Duk shirye-shiryen da aka yi ke ce kika fi kowa.
Ni?
Kwarai kuwa.
Ni fa kace Talle?
To ai zuwa kuka yi kuka shirya kuka ce wai an kore ku daga gari, kuka taho birni, rayuwa ta canza, kuka zo kuka shantake an samu guri, ni kuma in je can in mutu ma ba ruwanku. Haba magajiya, ya ne?
Ha. To da in ka na ruwanmu da kai, me haɗin mu da kai ma tukunna? Dan malam ɗin yana rufa, wallahi bari malam ɗin ya zo, ai laifinsa ne. Nayi malam ya gaya maka me matsayinka tukunna, wannan rashin mutuncin da kake min. Ka ki yaƙi yana ta lallaba ka sai ka ce wani abin nan. Haka kawai dai yaro ka ishe ni ka dinga gaggaya min maganganu, kana faɗan maganganu da tsaba baka da mutunci.
Kar ki zage ni.
In na zage ka me za ka yi? Na ce in na zage ka me za ka yi?
Ya Allah shirya mana ɗan
Ya? Ɗauki akwalayen kayanka ka fita.
Wallahi ba zan ɗauke ba! Wallahi ba zan ɗauke kaya na in fita ba!
A gidanku ne?
Ke gidanku ne?
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. To ba za ka zauna da mu a cikin gidan nan ba. Dama sanadiyar ka ta sa muka baro ƙauye, muka dawo nan asirin mu a rufe, ban san wani jaraba ce ta sa haka binciko inda muke ka zo ka same mu za ka yi mana tozarcin naka da ka saba ba. Mara kunya.
Kar ki zage ni!
Shine ai nace in na zage ka me za ka yi? Zagi kan ai ka riga na zage ka, kai ma ka riga ka daɗe da ramawa. Tunda yadda kake kira na magajiya ga tsau har da wani yaya ne ɗin nan, ai dama ka riga ka gama zagi. Kuma ina shaida maka wallahi abin da duk kai ma wani, kai wa tsofaffin wasu, wallahi kai ma sai an yi maka wallahi.
Aure zan yi to barantana har in haifa ai mun.
Ai ba sai ka yi aure ba wannan abun. A duniyar haka, a wannan cikin duniyar zaka samu wanda zai maka abin da ya fi ƙarfinka. Wallahi.
In mutum yi mun sai na rama.
Au to daga nan sai me, amma an yi maka ne. An yi maka ko? Ba ka kuma da mutunci.
Ki nuna min inda zan ajiye kayana magajiya, so nake yi in ci abinci.
Kai kana da wani gurin aje kaya ne? Har da kake cewa zaka ci abinci? Waye girka maka abincin? Wa ka ajiye da ya girka maka abinci? Mara mutunci.
Ku kuka je kuka kwana, ni kuma a dawa zan kwana.
Waye kawo ka wai?
Duk sanda kuka banni kun san a halin da kuka banni?
Ina ruwanmu da halin da aka
Wallahi kwanciya zan yi.
Kakka shiga ɗakin nan fa.
Eh, ni ba zan shiga ciki ba.
Kakka shiga, kakka.
Shiga ɗakin nan.
A ciki zan kwanta.
Na ce ka shiga musu ɗaki.
Dahara zan yi, zan yi dahara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi. A'a, ke dakata, dakata.
Na.
Kwanta da hankalinki, kwanta da.
Na mahaukaci ne shi.
Ba mahaukaci ba ne, ba mahaukaci ba ne. Daga ƙauye ya zo.
Wai shi to inna?
Ke dai ki bari kawai, za a bari malam zai zo ya fitar da shi. Malam ne zai zo kawai ya fitar da shi. Kin ji ko? Kwanta da hankalinki. Natsu.
Inna ki a birkice fa yake.
Eh, ba komai, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Tafi gun Hajiya. Shiga ciki. Shiga ciki.
Mommy.
Ai malam ne kawai zai fitar da kai.
Mommy.
Mommy. Ke menene? Lafiya?
Ina cikin ɗakin waje. Kawai in gaya miki na ga wani yadda kika san tuburarren mahaukaci. Kawai ya kama ya faɗo min cikin ɗaki.
Subhanallahi, mahaukaci.
Wallahi momi, mahaukaci.
A'a. Ke da waya tsakar gidan?
Ni da inna ne, amma kuma da ni mata magana sai ta ce wai ba mahaukaci ba ne, wai shiri-shiri ne.
Shiri shiri kuma? Ina inna?
Tana tsakar gida ita ma, amma kuma gaskiya dai suna da alaka da shi.
To waye wannan? Amma dai zauna ki samu nutsuwa. Bari in je in samu mama in je ya akai. Waye wannan din kuma?
Shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah, shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah, shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah, shirya
Mama?
Hajiya.
Yarinya ce ta shiga take ce min wai wani ya shigo da gudu.
Wallahi wani ne ba wani ba ne, wani yaron mu ne. Yaron mu ne, yaron nan da za mu taho. Aka neme shi aka rasa sama da ƙasa. Aka rasa shi, mu kuma ga gashi mota an riga an tura mana mota an ɗauko, za a ɗauko.
Eh.
Shi ne fa muka kamo hanya muka taho. Amma yaron nan ban san ta yaya aka yi ba, ya bi dare ya bi rana, wai sai da ya gano. Shi ne fa ya shigo, kin gani, kin ga, kin gani.
Mama kenan, ba komai, ai yaron ku ci. Ba komai.
Ki duba ki gani fa, ya tashi, ina jin yanzu yana cikin ɗakin nan, ƙarshen ta bacci yake yi.
Ba komai mama. Wannan ba damuwa insha Allah. Ba komai mama wallahi.
Kai.
Ba damuwa insha Allah.
Wannan abu ya ɓata min rai wallahi.
To ya za a yi, ba komai mama. Ba damuwa insha Allah.
Mun gode ne, Allah zai saka da alheri.
Allah ya ba komai.
Kai. Kai talle. Kai.
Ya Allah, shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah, shirya.
Salamu alaikum.
Malam, amu alaikum salam.
Ah.
Malam.
Wannan kuma fa?
Talle. Talle ne ya shigo. Kakka so ka ga abin da talle ya a cikin gidan nan yau. Ya sake biyo mu gidan nan, in kaga tijarar da yaron nan ya a cikin gidan nan sai kai mamaki. Allah ya sa matan gidan ma tana ciki bata ji komai ba. Ka gane? Amma kakka so ka ga abin da ya yi mun. Shi an gudo an bashi a gida, mun bashi a ƙauye, mun zo gida, mun zo birni, muna cin daɗi, mun rabu da shi. Ba kakka so ka ji abin da ya yi. Malam. Kai ƙara wallahi. Wai sai an bashi abinci, shi yunwa yake ji, ihu yake, shi sai ya ci abinci, ka san abin da ya yi? Ai da ya zura da gudu sai ya shige cikin gidan can, ya shige cikin gidan, ya shige musu ɗaki. Yanzu dan Allah dan Annabi malam, wannan abu ina za mu kai shi? Mun samu an rufa mana asiri. An zo an ajiye mu anan, yanzu malam ya tashi ya zo ya ɗauko ya sake ebo jiki ya dawo, yanzu idan aka kore mu anan kuma ina muka shiga? Wannan jaraba da mai mutai kama wannan karfan kafa. Aba malam, wannan jaraba da mai tai kama wannan ai shi da jaraba da gwalo. Har da haƙorin sama. Malam, wallahi tallahi malam, ka kori yaron nan fata fata zaka kore shi, koran kare zaka yi masa. Kai fata fata da shi ya bar gidan nan, tuntuni nake gaya maka malam.
Ya haƙuri, ya haƙuri. Asabru aula ya ati bil khairi. Haƙuri shi kaɗai ne abin da ba a da na sani a kansa. Ba a taɓa yin da na sani da ban haƙura ba, ba a yi. Kuma haƙurin da muka yi a baya ba za a yi shi nan gaba ba. Kin ga yaro ne yana tsimma har ta kai ya zama munzalin mutum, to wataƙila dab da yankewar lamari ne kika je kin ƙagara. Amma yanzu abin da za mu yi, Yi haƙuri.
Malam ya dako tsalle ya zo ya zo ya sami 'yan birni suka koya masa kuma wani abin daban ya zo ya same ni ba ka zama malam ya kashe ni fa.
Yi haƙuri. Yi haƙuri. Yi haƙuri, ba abin da zai sa ya kashe ki. Yanzu za mu gaya wa Allah buƙatunmu, ai kin san dai babu abin da ya fi ƙarfin Allah. To za mu tunkare shi yanzu da addu'a. Bayan addu'a kuma zan zauna da mai gidan nan in gaya masa gaskiyar lamari.
Malam yaron nan baya jin addu'a da yana ji da bai yi mana haka ba tun yana ƙarami ake addu'an nan.
Eh, karki damu, karki damu. Ai ba wanda ba wanda ba wanda addu'a ba ta hawa kansa, kowa ya shi. Tana yiwa duk wannan abin shine silar shiga ki aljanna, ko ni ko ke ko duka biyun. Ki yi haƙuri, za a yi addu'a kuma in Allah da zan sami mai gidan mu zauna da shi in gaya ma komai. Allah ya rufa asiri.
Ya Allah, shirya mana ɗan
Na shiga uku da wannan tantirin yaro, na shiga uku da wannan ƙarfin ƙafa. Wannan jaraba da gwano da suke kuma
mana ɗan magajiya. Ya Allah, shirya
Yana cikin ɗakin mutane ya kasa fitowa, ya ƙi fitowa wannan yaro da me ya gaba.
Ya Allah, shirya mana ɗan magaji.
Malam haƙurinsa ma ya yi yawa wallahi.
Ya Allah, shirya.
Assalamu alaikum. Masu kallon mu da sauraron mu, kuna tare da ni Gambo Karmami, karamar hukumar Gabasawa, jihar Kano, wanda aka fi sani da ɗan Borno. Lillahi wahidul qahhar, wanda ya halarci maganin kowace irin cuta. Ya kawo mu don ci gaba da bayyana maganin cutar nan mai karya garkuwar jiki, ma'ana cutar HIV. Kawo yanzu wasu sun karkata akan cewa ba ma maganinta, wai sai dai a sha wanda za ta kwanta. Mutumin da aka ce ya ɗau shekara daga 1 zuwa 10 da larurar HIV, matuƙar muka ba shi wannan maganin da wannan da kake gani da wannan da wannan, da yardar Allah maganin yana ratsa asalin jikinsa, ka ga yana rabuwa da ita. To magani don jiɓe da a nan ne biyar ɗin imajin lallati tarihi in gari ma. Muna kira ga waɗanda muka ba su magani suka warke kuma suke jin tsoron ƙara kamuwa da wannan larura ta HIV. Idan muka ɗau wannan maganin muka ba su, zai kasance musu garkuwa a jikinsu da yardar Allah har su ƙari yayansu, cutar ba za ta sake ɗauka a jikinsu ba. Mutumin da Allah ya jarabce shi da larurar cutar sikila tsakanin namiji ko mace, da yardar Allah muka ɗau wannan maganin muka bashi, matuƙar ya sha shi, larurar tana kasancewa tarihi a tare da shi. Sannan waɗanda suke neman rigakafin cutar HIV, ma'ana waɗanda ba su taɓa ɗauka ba kuma suke tunanin wani dalili zai iya sa su ɗauke ta, to da yardar Ubangiji wannan maganin na wannan ƴar kwalbar shi ne a mazaunin rigakafi wanda in mutum ya amfani da shi har ya bar duniya sai dai ya ji tarihin HIV a wani wuri.
Maganin ya samu sahalewar hukumomi daban-daban, hakan ne ma yasa aka yi masa rijistar shaidan yana yi.
Babban adres ɗinmu yana garin Karmami, jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa.
Mazauna birnin Kano sai su same mu a unguwar Rimin Auzunawa, gidan Maryam Yola.
Mazauna jihar Borno.
Muna a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska.
Mazauna Dambora da ke birnin Maiduguri.
Sai su same mu a ranakun Litinin da Talata a nan bakin kasuwa.
Sannan mazauna ƙasar Chadi.
Za su samu wakilinmu Malam Abubakar Ɗanbaiwa a garin N'Djamena, unguwar Gasi, daidai Assembly.
Sannan mazauna jihar Gombe.
Muna a garin Billiri, unguwar Bushiya.
Sannan mazauna birnin tarayya Abuja.
Sai su same mu a Area 1 Apo. Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi, muna amfani da lambobi kamar haka.
Ke magajiya, ke magajiya, ke ce magajiya, ke magajiya, ga ɗan magajiya, ɗan magajiya.
Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allah. Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allah. Shirya mana ɗan magajiya. Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allah. Allahu, Allahu, Allah,
Shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah, shirya mana ɗan magajiya.